Sa ƙasar Burkina Faso a cikin addu'a. Daren yau da tun jiya da dare zuwa yanzu nan ana ta fafata wuta a wani babban gari da yake bakin bodar Mali da Burkina Faso mai suna Lorin, inda aka gano 'yan Alka'ida da ɗaruruwa ko kuma ce dubunnai wanda suka zo suka tarfafi wannan garin ake ta fafatawa. Ana kiyasin cewa an rasa farar hula da dama a ciki har da sojojin Burkina sama da 200 da kuma ƙoƙarin kutsawa su shiga babban birnin ko kuma wasu garuruwa. Amma dai a yanzu gwamnatin Traore da kuma sojoji da kuma haɗin gwiwa suna nan suna ta ba ta kashi na ƙoƙarin yadda za su karkaɗar da wa'annan 'yan ta'addan wanda suka fito yadda kuka san fitowar tururuwa da niyyar ƙwatar mulkin nan ko da ƙarfi ko da yane. Ya kamata mu sa Burkina, mu sa shugaban ƙasar na Ibrahim Traore a cikin addu'a, saboda shi kaɗai ne mutumin da yake so ya tona wa turawan nan irin yadda suka ɗauki tsawon shekara da shekaru suna zaluntar mu, suna zaluntar al'ummar Afirka, kuma suna jawo mana masifu ta ko ta ina. Sun tabbatar da cewa idan ya kai gaci, to fa duk wani wanda yake Afirka hankalinsa za a kawo ƙarshen su ne ta dalilin wannan shugaban ƙasar, saboda shi ba wai Burkinan Fasan ce a ransa ba, Afirkan ce a ransa. Shi yasa turawan nan da sauran munafukai suke so su da sauran azzalumai suke so su kawo ƙarshen sa ko yana so ko baya so. Duk da an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, wayanda suka tsaya masa ba su kai wayanda suke ba su kai makiyansa yawa ba. Saboda haka suna da ƙarfi ne na fitar hankali, za su iya zuwa ma su je su ƙirƙiro 'yan ta'addan, su ɗauko su a jirage, su zo su sauke su a wasu guri, su shigo domin su ga ƙarshen sa. Saboda yanzu Ibrahim Traore yana fuskantar juyin mulki kuma yana fuskantar hatsari ta ko ta ina, musamman yanda ya sako ƙasarsa a gaba, ya sako al'ummar ƙasarsa a gaba, ya sako kishin ƙasarsa a gaba da kishin Afirka da kuma ƙoƙarin tona wa'annan turawan asiri. To da Allah sa sa a cikin addu'a, yana cikin hatsari sosai. Musamman so ake yi masa irin na Gaddafi, saboda shi kaɗai ne a yanzu Gaddafin Afirka. To babu yadda za a yi a ziga wasu ƙasashe su kawo masa hari saboda son da 'yan ƙasar da suke yi masa. Shi yasa ake so ko da sojojin wasu ƙasashen ne a sako da su da sunan 'yan ta'adda domin su zo su ga ƙarshen sa. Amma dai cikin ikon Allah a yanzu haka ana ta fafatawa, kuma ya kamata mu sa shi addu'a Allah ya tsare zakin Afirka, wanda Afirka ce a ransa, ƙasarsa ce a ransa, wanda arzikinsa na ƙasarsa ne, na al'ummar ƙasarsa ne, wanda yake ta ƙoƙarin ya tona wa al'ummar munafukan azzaluman shugabanni da kuma azzaluman Afirka, wayanda suka hana Afirka ci gaba, suka hana kuma ɗan Afirka ya ji daɗin Afirka. Shi yasa suke so ko da banza ko da yane sun kawo ƙarshen shi domin su gina, domin su sa wasu su gina yankin su. Saboda rashin Burkina Faso ko kuma rashin juya musu mulki da za a yi, to fa su ne za su koma mu, mu kuma mu koma su. Idan Allah ya sa wannan bawan Allah ya cin magacin shi har aka gane, duk da ana ganewa, ya samu abokanan tayi, aka samu shekara 2 3 nan gaba aka fara juyawa annan munafukan turawan da suka kawo mana kirkirorin ta'addancin nan, aka gano su, aka fara musu yajin aiki, to fa jin daɗin da Turai suke yi a yanzu, wallahi mu ne za mu dawo jin daɗin sa. Wahalar da muke sa mu 'yan Afirka, to su ne za su koma. Shi yasa ƙoƙarin su ceto kansu, su ceto ƙasarsu, kuma su tungufe duk wanda yake so ya ka kishin ƙasarsa. Ku sa su addu'a da Allah.
To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na Yemen suna nan suna aika kayan aiki a yanzu yanzu nan cikin daren nan, kuma kayan aikin nan yana isa inda ake so ya shiga. A yanzu haka akwai garuruwa da dama wanda kayan aikinmu yake mugun mugun sauka a ƙasar mamaya, musamman a babban birnin su yana nan yana ta ƙoƙarin sauka ba ƙaƙƙautawa. Yamananmu sun fito da wani sabon missile wanda suka ce da su za su ci gaba da amfani, wanda babu wani abin da yake tare shi illa iyaka, kuma ga tafiyar gaggawa, ba irin wancan da suka fara amfani da shi ba. Daman sun ce za su canja kayan aiki. To a yanzu dai a cikin daren nan dakarunmu dakarun musulunci ne Yemen suna nan suna ta aika kayan aiki, kuma har ya fara shiga already yana ɓanna, kuma ba su tsaya ba, suna nan suna ci gaba da aikawa. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ba dakarun namu nasara, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu. Kayan aiki da yana nan yana sauka kuma yana shiga inda ake so shiga, kuma komai yana tafiya normal. Kun san yanzu daga su sai su ne kawai. Idan sun yi sun ga dama su kawo hari ko kuma sun ga dama su kare, babu wacce munafukar ƙasa, duk da dai da muna tunanin cewa za ta dawo kwanan nan. Amma a ci gaba da.